بسم الله الرحمن الرحيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم، وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك، وكان الله على كل شيء رقيبا. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إليه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستانسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن من وراء حجاب، وإذا سألتموهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau talata 14 ga Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 3 ga watan uku, shekara ta 2026. Muna cikin suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau za mu karanta aya ta 18 insha Allah. Ita wannan aya tana ɗauke da bayanin zuwan ƙarshen duniya. Bayanin zuwan ƙarshen duniya. Allah maɗaukaki ya ce,
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Fa hal yanzuruna illa sa'a. Allah ya ce akwai abin da kafirai suke jira in banda zuwan sa'a, in banda sa'a, an ta'atiyahum bagtatan, za ta zo musu kwatsam. Faqad jaa ashratuha, to haƙiƙa alamomin ta sun zo. Fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum, to yaya tunatarwa za ta amfane su idan sa'ar ta zo? Kaman wannan ana kiransa al-isti'aratu tahakkumiyya, za a gani ta bayanin malaman tafsiri. Wato tambaya ce da Allah yake yi saboda ya fito da wautan mutum. Ana tambaya ne saboda shi mutum ya gane yana cikin wauta. Shi yasa Allah ya wannan tambayar, ba wai ana neman amsa ba ne. Fa anna lahum idza ja'atuhum zikrahum. Allah yana cewa ma'anar kalam anna sa'ata maw'iduhum, anna sa'ata maw'iduhum. Sa'ar ƙarshe wato shine alƙawarin da Allah ya makafiri, saboda duk wani sauƙi da ɗan adam ya ga yana samu saboda duniya bata kare ba ne. Abin da yasa kaga muke cikin walwala saboda duniya bata kare ba ne. To amma Allah yana cewa inna sa'ata qaribatun minhum. Sa'ar ba wai ba za ta zo ba ne, za ta zo, bayan kuma cewa za ta zo ta ma kusa. To shine sai Allah yake tabbatar da haka, sai wannan tambaya, fa anna lahum idza ja'atuhum zikrahum, wato kaifa yahsulu lahum dhikra, yaya tunatarwan za ta amfani mutum idza ja'atuhum sa'a, idan sa'ar ta zo. Wato idan dai duniya ta zo, in ta zo ƙarshe, wa'azi bai da amfani, bai da tasiri, saboda wannan lokaci ko ka yi imani, imanin ba zai maka amfani ba. Shi yasa Allah ya ce me ma'anan wa'azin? Kamar tambaya ce da ake yi ta nuna cewa mutane suna cikin wauta. Allah ya sa mu gane. Akwai aya mai kama da wannan, suratul Zukhruf, aya ta 66, hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Kaga ayoyin biyun suna da kamanni. Allah madaukake ya ce hal yanzuruna illa sa'a, akwai abin da mutane suke jira face sa'a za ta zo musu, an ta'atiyahum bagta. Kaga kamar yadda ya faɗa a nan ne, sa'ar za ta zo ne kwatsam. Me ake nufi da kwatsam? Sai ya fassara shi wa hum la yashkurun, mutane ba su yi tsammani ba. Kaga Allah ya fassara abin da yake nufi da kwatsam, bagtatan. To wannan aya ta 18 ta suratu Muhammad tana da abubuwa guda huɗu da ya kamata mu sani. Na ɗaya, Allah maɗaukaki ya ce akwai abin da mutane suke jira face sa'a. To wannan sa'a me take nufi? Menene sa'ar da Allah yake magana a kanta a nan? To idan da za ka dubi Alƙur'ani, Zaka ga sa'a ta zo da ma'ana kashi uku. Ma'ana kashi uku. Kuma waɗannan duka sun zo a tsarin Larabci, sannan kuma akwai dalilansu a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Misali, a Lisanul Arab a mujallar na 4 shafi na 749, Ibn Manzur ya ce, As-sa'atu juz'un min ajza'il layli wan nahari. Ba kamar yadda muka ɗauka ba ne, idan aka ce sa'a guda, a yanzu sai ka ɗauka awa ɗaya, ba haka ba ne. Kalmar sa'a tana nufin lokaci. Lokacin nan ba shi da kima, da rana ko da daddare, mutum yana iya cewa na jira wani tsawon sa'a. A yanzu sai a ɗauka awa guda kenan, wato minti 60, amma a larabcin Alkur'ani ba haka ba ne, saboda Alkur'ani ya zo tun kafin a ƙirƙiro agogo. To don haka idan aka yi maganar sa'a ba za ka ɗauka ka auna shi da abin da agogo yake nufi ba. Amma hakika kalmar sa'a tana da ma'ana kashi uku, inda a cikin Alkur'ani ne. Tana ɗaukan ma'anar wani yanki na lokaci wanda ba a faɗi yawansa ba. Tana ɗaukan ma'anar ƙarshen duniya. Na uku, tana ɗaukan ma'anar farkon lahira. Alƙur'ani idan ya kawo kalmar sa'a ba ta wuce ma'ana uku ɗin nan. Kuma haka ma in kaga kalmar a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato suna ɗaukan ma'ana uku ɗin nan. Misali, akwai aya ta 55 ta suratul Rum. Wannan ayar za ta iya baka misali da abin da muke faɗa. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Kaga ita wannan ayar ta ɗauki ma'anar sa'a guda biyu. Ita kaɗai tana da bayani akan sa'o'i guda biyu. Sa'a. Ai ba su jira ba face sa'a ɗaya. Kaga wancan sa'a ta farko ai ba wannan ta biyun bace. Wancan sa'an sai da ta tsaya sannan masu laifi suke tunanin ai ba su jira ba face sa'a, wato wani yanki na lokaci. Shine Allah ce kazalika kanu yufakun. Wa don haka abin da suke nufi da abin da Allah yake nufi da sa'a ta ƙarshen, alwaqtu alladhi taqumu fihi alqiyama, lokacin da kiyama za ta tsaya. Kaga don haka sai ce wa yawma taqumu sa'atu. Wannan kalma ta as-sa'a ba wai ƙarshen duniya ba ne, ranar da kiyama ta tsaya. Saboda idan ƙarshen duniya ta zo, kafiri baya magana, mutuwa yake, kashe mutane ake. Idan aka yi tsawa, Allah yana hallaka mutane ne gaba ɗaya. Amma da aka ce sa'a ta tsaya, masu laifi suna magana, ashe ba ƙarshen duniya ba ne. Ina ne? Farkon lahira. Don haka yasa sa'o'i guda uku ɗin nan duk bayaninsu ya zo a cikin Alƙur'ani. Kuma wannan yana cikin bayanin Ibn Manzur, ya ce fa in summiyatul qiyamatu sa'atan fa ala haza. Don haka yasa idan Allah yana son ya kira kiyama, yana kiranta da sunan as-sa'a. Idan Allah yana son yi magana akan ƙarshen duniya, yana kiransa da as-sa'a. Idan Allah yana magana akan tsayuwar hisabi, yana kawo kalmar as-sa'a. Yanayin magana shi yake fassara manufar aya, yanayin maganar da ta zo. To kuma wannan abu ne sananne, kamar ta bayanin al-Imam Ibrahim bin Muhammad Az-Zajjaj, daga cikin masana na zamanin farko, Allah ya masa rahama. Ya rasu a hijira ta 311. Ya ce idan aka ce as-sa'atu ismun lil waqti alladhi yus'aqu fihi al-ibadu, sunan lokacin da Allah zai karɓi rayukan bayi gaba ɗaya ‘yan adam, gaba ɗaya ‘yan adam za su mutu, duk wata halitta. Wal waqtu alladhi yub'asuna fihi, lokacin da za a tayar da mutane kuma a lahira. Wa taqumu fihi al-qiyama, ranar da kiyama take tsayuwa, ita ma ana kiranta me? As-sa'a, summiyat sa'a. Me yasa? Sai ce li'annaha tafja'un nasa fi sa'atin. Abin da yasa Allah ya kira kowanne sa'a, saboda dukkan suna zuwa kwatsam. Lahira idan ƙarshen duniya zai zo, ba za ka sani ba, zai zo kwatsam. Idan Farkon lahira zai zo, zai zo kwatsam. In ba a manta ba, ai mun karanta a suratu Yasin, in kanat illa sayhatan wahida fa idza hum khamidun. Tsawa guda ce, tsawa guda za a yi, shikenan sai gashi mutane wato gaba ɗaya sun mace. Fa idza hum sakituna, sakituna sun yi tsit, shine ake nufi da khamiduna. Wato duniya kaji ana ta hada-hada, a ƙara gashi nan ko ta ina sauti na tashi, amma idan aka yi busar ƙaho, Allah ya ce fa idahum khamidun, zaka ji duniya ta yi tsit, babu motsi. Yace khamiduna saboda ana nufin me? Ana nufin samituna, duniyar gaba ɗaya ta yi shiru. Wannan zaka gani ta fassarar da malamai suka yi ita wannan kalma da aka ce alkhamidu, yana iya zuwa da alhamidu, sannan yana zuwa da ma'anan as-samitu. Wannan yana kitabu Mukhtarus Sihah na al-Imam Razi, shafi na 321. Haka nan tafsirin al-Imam Qurtubi, suratul An'am, aya ta 31. Al-Imam Al-Qurtubi shi ma ya haka ya faɗa, ya ce sumiyatul qiyamatu sa'a. Me yasa aka kira kiyama da suna as-sa'a? Kaga ƙarshen duniya as-sa'a, farkon lahira as-sa'a. Me yasa Allah ya kira lahira da suna as-sa'a? Kaga mun samu fahimta guda. Malamai suna cewa saboda suna zuwa kwatsam, akwai wanda ya faɗi wannan. To shi kuma al-Imam al-Qurtubi ya ce abin da yasa aka kira lahira as-sa'a li sur'atil hisabi fiha, saboda hisabin bai da wahala. Wato shine sai Allah ya ce kamar sa'a guda ne, saboda hisabi ga Allah abu ne mai sauƙi. Duk da mutane na da yawa, amma kuma Allah zai musu hisabi a cikin sauƙi. To galibi sunan da tafi, idan Allah yana son ya bayana akan ita kiyamar kanta, to zai kawo kalma ta alkiyama. Amma idan Allah yana bayani game da aukuwar wannan lokaci, to sai kira shi da as-sa'a. Alƙiyama ana nufin tsayuwa, wanda shi naqibul julus, shine kishiyar zama. Da kaji an ce alƙiyama, ai ka san babu zama. Saboda ka tsayuwa ce, shi yasa Allah ya kira ta ranar ƙiyama, domin tsayuwa za a yi. Alqiyamatu yawmul ba'th wal hisab. Shi yasa zaka ji Allah ya kira ta yawmul ba'th, ranar tayarwa daga kabari, yawmul hisabi, ranar hisabi, yawmul qiyamati, ranar tsayuwa. Don ba za ka ce da Allah ku bani aron kujera in zauna ba, ba wanda zai baka, ba ma kujera. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, rana ce da mutane za su tsatsaya saboda me? Saboda hisabi na Allah mai iko da talikai. Shi yasa ake kiransa yawmul qiyama, yawma yaqumun nas. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu sani. Anan Allah ya ce da yake magana a suratu Muhammad, da ya kawo kalma ta sa'a, me yake nufi? Kaga zaka iya ganewa ƙarshen duniya, ba farkon lahira ba ne. Domin a wurare da yawa cikin Alkur'ani idan Allah ya kawo a sa'a din, kalma tana ɗaukar ma'anar kiyama. Amma a wannan aya zaka iya ganewa ba kiyama ba ce. Me yasa? Saboda Allah ya ce faqad jaa asharatuha. Kaga ashe ba lahira ba ne. Wato Allah yana magana ne akan me? Ƙarshen duniya. Wato daɗin da ɗan adam yake samu kawai an masa lamuni saboda duniyar ba ta ƙare ba. Amma da duniya ta ƙare, to kwanciyar hankali ya ƙare ga ɗan adam sai wanda ya shiga aljanna. Allah ka samu komar mu kenan. To sai abu na biyu da ya kamata mu lura a ita wannan ayar har yanzu, Allah ya faɗa mana wani abu na biyu, ya ce ta'atihim bagta, fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'atiyahum bagtatan. Wannan sa'ar za ta zo musu ne kwatsam. To kaga Allah ya gama sanar da mu ilimi game da yanda kiyama za ta zo, yanda duniya za ta zo ta, yanda duniya za ta zo ta, babu dan adam da zai sani. Kuma wannan shine dan kalmar da Allah yake nufi da baktatan kenan. Don haka duk wani labari da kaji Wanda ake ce maka ga shekaru da suka rage ma duniya, wannan labari ka ce ƙarya ne. Wannan labari ka ce ƙarya ne. Kuma galibin malaman da suke ba da labarin nan suna dogara ne da littafin al-Imam Suyuti. Al-Imam Suyuti yana da wani littafi da ake kira Al-Hawi lil Fatawi. Wannan littafin ya dinga ya littafi ne hanjin jimina, akwai ilimi mai amfani, akwai kuma mara amfani. To a cikin littafin ya yi maganganu masu yawa, kuma al'imamu Suyuti malamin hadisi ne ba shakka, amma yana da ra'ayin aiki da hadisi mai rauni, kuma ba ma mai rauni ba, sai ya zamanto yakan ma yi aiki da hadisin da ya tabbata ƙarya ne, wanda za ka gani a mujallar na biyu shafin 249 a littafin, sai ya yi magana a kan ita duniya gaba ɗaya shekaru na Allah ya bata. Sai al'imamu Suyuti ya ce inna muddatar duniya 7000 sana, wai duniyar gaba ɗaya Allah ya bata shekara 7,000 ne, shekara 7,000, wai duniyar daga farkonta zuwa ƙarshenta 7,000 ne kawai. Wa annan nabiyya bu isa fi awakhiril alf sadisa, to da aka cika shekara 5,000 an shiga na shida. Idan an ce an yi shekara 5,000, kaga saura 2,000 duniya ta kare kenan, dan ya ce bakwai ne. To sai Allah ya aiko annabi Muhammad bayan an samu shekara 5,000 da kusan rabi, kaga kenan 5,000 da kamar 500, sai Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan aka ce Allah ya aiko annabi a ƙarshen shekara ta 6,000, kaga ya nuna fi nisfu sani minha, wato bayan an wuce ma 5,500, kaga kenan ma an shiga kusan rabin dubu na shida. Idan da za ka yi lissafi daga bayanin al'imamu Suyuti, yanzu da ya kamata a ce mun fara tara kayanmu, saboda duniya ta zo ƙarshe. To kuma sai ya dinga kawo hadisan, hadisan da ya dinga kawo wannan kuma duk ba su da asali. Zakar al-ahadisa wal athara, hadisai ne, maganganun malaman farko ne, da ti istadalla biha ala zalika, yana ta kafa hujja cewa duniya fa shekara 7,000 ne, kuma an riga an cinye, don annabi ya taho ya ma tafi, kuma abin da ya rage din ma babu, babu ma abin da ya saura, duniya ta zo ƙarshe kawai. Falau kana sahihan lakana kullu ahadin ya'lam mata taqumu sa'a. Ai abin da yasa malamai suka ce ƙarya ne, saboda inda a ce dalilan gaskiya ne, inda a ce dalilan gaskiya ne shekara 7,000 ne, a to tun da shekara 7,000 ne, ashe kowa ya san abin da ya rage ma duniya. Tunda ka san 7,000 kuma gashi an cinye ma 5,500, ai ka gane abin da ya saura. To idan ya tabbata haka, ya za mu yi da wannan aya? Bal ta'atiyahum baghtatan, za ta zo musu kwatsam. Kaga kenan maganar ya zama tana karo da wannan aya. Allah ya ce zai zo kwatsam. Don haka yasa duk wata hujja da aka kawo wanda take nuna maka cewa an san yawan abin da ya rage ma duniya, wannan labarin ƙarya ne. Wanda shi ne zaka an ce ai annabi ya ce ba zai kwanta a kabarinsa tsawon shekara kaza ba. To idan an san yawan shekarun da annabi ba zai kwanta a kabari ba, kaga an san yawan shekarun da ya rage ma duniya. Zai zama kenan kullu ahadin ya'lamu mata taqumu sa'a, kowa ya san yaushe sa'a za ta tsaya. To gaskiya wannan ya saba ma tsarin alqur'ani. Shi kuma alqur'ani maganar Allah ne, maganar Allah kuwa babu tukka da warwara. Idan Allah ya faɗi magana a farkon alqur'ani, wannan magana haka za ka same ta a ƙarshen alqur'ani. Kaga nan muna maganan suratu Muhammad. Fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan, sa'a za ta zo musu kwatsam. Idan ka dawo suratul ahzabi aya ta 63, Allah ya ce yas'alukan nasu anis sa'ati.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Kaga misali a suratul ahzabi kenan, yas'alukan nasu, mutane suna ta tambayar ka anis sa'ati, game da sa'a. Kaga nan ma Allah bai faɗi me ake nufi ba.
Farkon ƙarshen duniya ko farkon lahira. Amma ta yanayin magana zaka gane Allah yana maganan sa'ar ƙarshen duniya. Sa'ar ƙarshen duniya. Ya sa Allah ya ce kul inna ma ilmuha indallah. Sanin sa yana wurin Allah. Kaga a nan Allah bai ce ga yawan shekarun ba ai. Kamar yadda a suratu Muhammad ya ce ta'atihim bagtatan, za ta zo kwatsam. Kaga kuma a suratul Ahzab haka Allah ya faɗa, inna ma ilmuha indallah. To amma akwai abin da Allah ya faɗa, bai ce ga yawan shekarun da ya rage ba, amma sai ya ce wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Ba mamaki fa sa'ar ƙarshen duniyar nan kusa ne. Kaga abin da Allah ya faɗa ya ce ba mamaki fa sa'ar ƙarshen duniyar nan kusa ne. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, abin da Ibn Kasir ya faɗa kenan, ya ce yaqulu Allahu mukhbiran li rasulihi, Allah yake magana ga annabi annahu la ilma lahu bisa'a. Allah yake gaya ma annabi kai kanka baka san yaushe ne sa'ar ƙarshen duniya ba. Yas'alunaka anis sa'a, suna ta tambayar ka yaushe ne ƙarshen duniya, kul ka ba su amsa, inna ma ilmuha inda Allah, saninsa yana wurin Allah. Kaga Allah yana ce ma annabi kaga duk wanda ya tambaye ka yaushe duniya za ta ƙare, ka ce ban sani ba, Allah shi ya sani. Kaga Allah yana gaya ma annabi kar ka yadda ka gaya musu cewa ga abin da ya rage ma duniya. Me ya kawai annabi ya Allah ya karantar da shi? Wato Allah yana gaya masa in sa'alahu nasu an zalika, idan ma wani ya tambaye ka shekara nawa ta rage ma duniya, sai ka ce wannan kuma yana wurin Allah, inna ma ilmuha inda Allah. Kaga Allah ya koyar da annabi amsa. To sannan kuma sai Allah ya shiryar da annabi, arshadahu an yarudda ilmuha ila Allah azza wa jalla kama qala, wanda ba nan kadai ba ne, ba nan kadai ba ne. Kaga nan suratul Ahzab ne. In ka dawo suratul a'rafi ba shakka nan ma haka zaka gani. To abin da ke faruwa shine suratul ahzabi Madina Allah ya saukar da ita ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ai gazwatul ahzabi an yi shi ne a garin Madina. Amma suratul a'rafi a Makka Allah ya saukar da ita ga manzon Allah. Wa hiya Makkiya, wannan hiya madaniya wa tilka Makkiya. Fastamarra al-halu, shine abin da Ibn Kasir ya faɗa. Wato shi annabi tun yana garin Makka sai amar tambaya, kai ya Rasulullah, shekara nawa ya rage ma duniya? Sai Allah ya ce to ka ce musu inna ma ilmuha indallah. Da annabi ya dawo Madina fa, nan ma dai ya zama the same answer, shine abin da Ibn Kasir yake cewa. Fastamarra al-halu fi radd ilmiha ila allazi yuqimuha, a mayar da ilimin yaushe ne ƙarshen duniya ga wanda shi zai kawo ƙarshen duniya. Amma kawai abin da za ka riƙa gaya wa mutane shine wa ma yudrika la Allah sa'ata takunu qariba, ba mamaki sa'ar ƙarshe ta zo kusa. Ya aka yi annabi ya san da haka? Ya ma san da haka ne saboda Allah ya saukar da wata sura da take gaba wanda ake kira suratul qamar, iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Ya aka yi annabi ya san sa'ar ƙarshe ta zo kusa? Saboda Allah ya faɗi wannan. Iktarabatis sa'a, sa'ar ƙarshe ta zo kusa, wan shaqqal qamar, wata ya tsage. To kaga annabi ya san sa'ar ƙarshe ta zo kusa ta alamar da ya gane kenan. Haka kuma wancan aya ta suratul Ahzabi, wa ma yudrika la Allah sa'ata takunu qariba. Haka nan farkon suratul anbiya'i, iktaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iktaraba lin-nasi hisabuhum, nan kuma kaga ba ƙarshen duniya ba, Allah yana magana akan tsayuwar lahira. Tsayuwar lahira ta matso, amma mutane na ta gafalta, in ji Allah. Iktaraba lin-nasi hisabuhum, lokacin hisabi ga mutane ya matso. To kaga ta nan ma sai annabi ya gane ashe dai kiyamar ta kusa karewa, a duniya ta kusa karewa, domin sai duniya ta kare sannan lahira za ta tsaya. Kaga a can ya ce wa ma yudrika la alla sa'ata takunu qariba. Sannan kuma a suratul anbiya'i Allah madaukake ce iktaraba lin-nasi hisabuhum. Kuma a suratul qamari fa Allah maɗaukaki ya tabbatar ma annabi iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamaru. To waɗannan kalmomi su suka sa annabi ya tabbatar duniya ta zo kusan ƙarewa, saboda mai duniyar shi ya faɗa da kansa. Don haka a yau inda zaka ce duniya ta kusa ƙarewa ba kai kuskure ba, saboda ayoyin Alƙur'ani sun faɗa, aya ba ɗaya ba ba biyu ba sun faɗa. In ka dubi bayanin Muhammadu Aminu Shankiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan, ya juz'i na 6 shafin 604, dan yana magana game da suratun Nazi'ati. Ka san ita ma suratun Nazi'ati a ƙarshenta Allah ya faɗi haka: yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha. Suna tambayan ka game da al'amarin sa'a, sai Allah ya ce ila rabbika muntahaha, ai ƙarshen iliminta yana wurin Allah. Don haka ba aikinka ba ne. Allah ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, me aikinka? Inna ma anta munziru man yakhshaha. Aikinka shine gargaɗin mai tsoron ƙarshen duniya. Dan ba kowa yake tsoron ƙarshen duniya ba. Saboda haka wanda baya tsoron ƙarshen duniya bai damu da annabi Muhammad ba. In ka ga mutum yana sauraron wa'azi da ya damu da ƙarshen duniya, ya tabbatar annabi Muhammad gaskiya yake faɗa. To Muhammad al-Amin Shinkiti da ya kawo wannan sai ya ce hadhihi al-ayatul karima tadullu ala anna waqta qiyamis sa'ati. Waɗannan ayoyi da suka zo a suratul Nazi'ati suna nuna mana cewa sa'ar ƙarshen duniya da sa'ar tsayuwar lahira la ya'lamuha illa Allahu azza wa jalla, babu wanda ya san su sai Allah. Ai kaji abin da Allah ya ce, yas'alunaka anis sa'ati, suna ta tambayan ka game da sa'a, sai ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, wato la ya'lamuha illa Allah azza wa jalla. Sai ce wa ma'lumun annama innama, in ka lura da wannan kalma da Allah ya kawo, innama anta munziru man yakhshaha, innama ɗin nan hasurun, Allah ya taƙaita iyakar aikin manzon Allah, an taƙaita. Innama anta, iyakar aikin ka fa ya kai Muhammadu, kaga kenan wannan ba aikinsa ba ne. Wannan gurbin na sanin al'amarin ƙarewar duniya, wannan ilimi ba na manzon Allah ba ne. Shi yasa Allah ya kawo innama da larabci sigatu hasirin, fa ma'anar aya inna sa'ata la ya'lamuha illa Allah wahdahu. Saboda haka yasa a ƙarshen suran Allah yake tabbatar mana babu wanda ya san yaushe duniya za ta tashi sai Allah shi kadai. Kuma har yau ma za ka iya ganewa, saboda duk masana kimiyya masu ilimin sararin samaniya za ka ga suna cewa ai duniyan nan budurwa ce har yanzu. Abinda suke faɗa kenan, wai budurwa ce. Saboda haka nan gaba ana ganin za ta yi shekara wajen biliyan 4, ka zauna kana jira. Saboda haka yasa shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye ilimin, domin abin da Allah yake cewa idan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya ba shi ilimin da bai ba mu wani ba, idan Allah zai gaya ma annabi inna ma anta munziru, aikinka kawai Muhammadu ka yi gargaɗi ga mai tsoron sa'ar ƙarshen duniya. To idan annabi Muhammad Allah zai ce bai sani ba, kana tsammanin akwai wani ɗan adam da zai iya sani? Saboda haka yasa duk inda ilimin bature ya kai, sai Allah ya ta nuna mar da sauranta, saboda mai ka miƙe ƙafa kai ta sharholiya. Dama abin da Allah ya faɗa mana, mu da yake mun yi imani, Allah ya ce an ta'atiyahum bagtatan, sa'a za ta zo musu ne kwatsam. Don haka yasa babu wanda ya san zuwanta sai Allah. Duk wani malamin tafsiri haka zai tabbatar maka, saboda ayoyin suna da yawa. Misali Ibnu Kasir ya ce laisa ilayka, laisa ilmuha ilayka. Da Allah ya ce inna ma anta munziru man yakhshaha, me ake nufi? Laisa ilmuha ilayka, sanin yaushe ne ƙarshen duniya ba aikinka ba ne ya Muhammad. Wala ila ahadin min al-khalqi, Ba ma kai kaɗai ba, babu wata halitta da ta iya sanin yaushe ne duniya zai tashi. Bal maradduha wa marji'uha ila Allah azza wa jalla. Ana mayar da ilimin ne zuwa ga Allah shi kadai. Fa huwa alladhi ya'lamu waqtaha ala ta'yin. Allah shi ya san lokacin ƙarewar duniya akan asali yawan abin da ya rage, shine at-ta'yin. Don haka Allah ya san abin da ya rage ma duniya, in shekaru ne, in watanni ne, in kwanaki ne, in sa'o'i ne, in mintuna ne. Allah shi ne ya san cikakken ilimi game da abin da ya rage ma duniya. Don haka yasa babu wani ɗan adam da za ka samu wanda zai tabbatar ya kore ya gaya maka a cikin Alƙur'ani akwai inda aka samu wata hujja da take nuna ɗan adam zai iya sanin abin da ya rage ma duniya. Wallahi Alƙur'ani bai ba da wannan gibin ba. Gaba ɗaya Alƙur'ani babu ta inda za ka kafa hujja da shi ka ce za ka iya gane ragowar duniya. Abinda duka Alƙur'ani yake nunawa ba mai sani sai Allah. Shi yasa malaman sunna kaf suka dira akan al-Imam Suyuti, duk waɗannan dalilai da ka dinga kawo a littafin nan ba su inganta ba. Waɗannan dalilai ba gaskiya ba ne. Duk wani dalili da za ka samu, idan ma aka ce ma hadisi ne, to ba shakka ƙarya aka yi wa manzon Allah, saboda annabi ba zai taɓa faɗin maganar da ta saba ma nassin Alƙur'ani ba, sai dai maganar da take ƙarfafa abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Akwai littafin Ibn al-Qayyim Jawziya da ake kira Manarul Munif, Al-Manarul Munif, wato ya littafin ne saboda ƙara tace kitabul mawdu'at na Ibn al-Jawzi. Littafin yana da albarka gaskiya, saboda littafi ne da yake gaya maka hadisan ƙarya, musamman hadisan da aka gina hukunci ko aka gina wata fahimta mai ƙarfi a kansu, alhali kuma hadisan ma ba su inganta ba. Dan ana samun haka, za ga mutane sun dogara da wata ibada, an dage ana yin ta kuma bata inganta ba. Misali kaman ibadan watan Rajab da ibadar Rajab da azumin Rajab, gaba ɗayansu babu wanda ya inganta daga manzon Allah, babu hujja guda ɗaya. Amma saboda yawan dalilan, shikenan sai mutane suka rinjaya, sai a ce maka wannan azumin tsofi ne, yana da lada, na haka tsoho ya kama azumi tun daga watan Rajab, ya hada da Sha'ban, hada da Ramadan. Wannan ai musiba ne, wannan ai ba ibada bace, musiba ce. Manzon Allah bai taba yin haka ba a rayuwarsa, bai taba yi ba, kamar yadda Aisha ta faɗa. Ka san kuma duk inda ka kai ga son rahamar Allah, ba za ka kai manzon Allah ba. Annabi bai taba yin haka ba. A jera watanni ana ta azumi, hanawa ma annabi yake. Idan ka dubi Almanarul Munif na Ibn Qayyim al-Jawziyya, to za ka riƙa ganin hujjoji game da ire-iren waɗannan hadisai da ba su da amfani, mutane sun dogara da su kuma ba gaskiya ba ne. To idan ka dubi shafi na 80 a littafin Almanarul Munif, ya dinga ƙirga dalilai waɗanda malamai suka dogara da su, wanda daga ciki akwai al'imamu Suyuti da yake ta dogara da waɗannan hujjoji. Wannan dalilan duka suna littafin Ibn Qayyim Jawziyya Al-Manarul Munif, wanda ya yi magana akai. Yace minha, daga cikin waɗannan dalilan, mukhalafatul hadith sarih al-Qur'an. Zaka ga hadisi yana saba ma Al-Qur'ani qarara. To idan ka ga hadisi yana karo da Alƙur'ani ƙarara, ya ce to wannan ka tabbata ba gaskiya ba ne. Sai ya ce ka hadisi miqdarid duniya, kamar hadisin da ya bayanin abin da ya rage ma duniya, wa annaha 7000 sana. Hadisin ya nuna wai duniya shekara 7,000 Allah ya bata, wa nahnu fil alfi sabi'a, kuma muna ma cikin shekara na 7,000 din. Wannan ta bayanin Ibn al-Qayyim kenan. To idan a zamanin Ibn al-Qayyim yana cikin dubu na bakwai, ai kaga mu yanzu muna cikin bonus ne, dan duniyar ma ƙarshe lokacin ya wuce, an ƙara mana ragowa mai yiwuwa, shi yasa muke ci, domin tsakaninmu da Ibn al-Qayyim a yanzu an samu shekara kusan 500 da wani abu. Shi yana maganan yana ana cikin shekara ta 7,000, kaga 7,000 ma ya ƙare. Sai cewa hadha min abyanil kazibi, wannan yana daga ƙaryar da tafi bayyananniya.
Saboda ƙarya da ta tabbata ƙarya ita ce ƙaryar da ta fito zahiri tana karo da ayar Alƙur'ani. Duk maganar da suke karo da ayar Alƙur'ani tana da damar ka ƙaryata ta kai tsaye, musamman idan babu wata hujja da take ƙarfafa wannan fahimta. Li'annahu law kana sahihan lakana kullu ahadin aliman bi annahu qad baqiya lil qiyamati min waqtina haza. Da kenan da gaskiya ne, ba shakka da kowa zai sani. To amma me Allah ya faɗa a suratul A'raf aya ta 187? Yas'alunaka anis sa'ati.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yanzu kaga wannan a farkon Alqur'ani ne, inda suratul A'raf, ita kuma suratul Nazi'at tana ƙarshen Alqur'ani. Abinda Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa zaka ga magana ta zo ɗaya da yake maganar Allah ne. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suratul A'raf kenan. Qul innama ilmuha inda rabbi, kace sanin ƙarshen duniya yana wajen Allah mahalicci na. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, babu mai iya gano lokacin sai Allah. Sai Allah ya ce sakulat fi samawati wal ardi, wannan ilimin yayi ma sama da ƙasa nauyi, yayi masammai da ƙasa nauyi. Me ake nufi? Babu wanda ya sani daga ɗan adam zuwa ga mala'ika ko aljani, babu halittan da ke zama a ƙasa ko a sama wanda Allah ya bashi ilimin ya gane abin da ya rage ma duniya. To don haka yasa duk ilimin bature sai Allah ya nuna mana da saura, akwai saura. La ta'atikum illa bagta. Kaga mun sake samun dalilin da ya dace da abin da Allah ya faɗa a waccan aya ta suratu Muhammad, in illa sa'ata an ta'atiyahum bagtatan, ba za ta zo muku ba face kwatsam. La ta'atikum illa bagta. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah. Sau biyu Allah yana maimaita wannan aya guda. Ya faɗa a farkon ayan qul innama inda ilmuha inda Allah inda rabbi, yazo ya sake faɗa a ƙarshen aya qul innama ilmuha inda Allah. Aya guda, amma Allah yake ce ma annabi ka gaya musu sanin yaushe ne ƙarshen duniya yana wurin Allah. To kuma haka in ka dubi ƙarshen suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu sa'a. Kaga duk inda ka duba cikin Alƙur'ani, sama ne, ƙasa ne, tsakiya ne, sai kaga amsar guda ne, babu ta inda mutum zai iya gane shekarun da suka rage ma duniya. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Ai Allah a wurinsa ne ilimin sa'a yake shi kadai, wurinsa ne. Kuma in ka dawo ga hadisin manzon Allah wanda Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa a littafin Al-Manarul Munif, dan wannan ayar shi ya kawo ta, bayan ya kawo ta ya kawo hadisin manzon Allah. Kaga Allah ya faɗa a suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu sa'a. Ya faɗa a suratul Nazi'ati, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Ya faɗa a suratul A'rafi. To sai kawo hadisin manzon Allah, la ya'lamu mata taqumu sa'atu illa Allah. Wanda kuma hadisin manzon Allah ne, hadisi ne ingantacce, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 5884. Inna la ya'lamu mata taqumu sa'atu illa Allah. Babu wanda ya san yaushe sa'ar ƙarshe za ta tsaya sai Allah. To kaga ga ayoyi, ga hadisai, don haka babu ta inda zai yiwu ɗan adam ya san iya abin da ya rage ma duniya, babu wanda zai iya sani. Duk inda kaga ana cewa ai duniya kaza ya rage, wannan shirme ne.
Ibn Kasir akwai littafin da ya rubuta da ake kira An-Nihayatu fil Fitan wal Malahim. Bayan yana da littafin tarihi, sai kuma ya ƙoƙarin rubuta, wato ya rubuta littafin Al-Bidayatu wan Nihaya. Al-Bidaya farkon duniya. Shi kuma wannan littafin fa sai ya kira shi An-Nihayatu fil Fitan wal Malahim, ƙarshen duniya. Wato kamar ya rubuta tarihin farkon duniya kuma ya rubuta abubuwan da za su auku a ƙarshen duniya. To wasu sukan ware shi a matsayin littafi mai zaman kansa, kuma gaskiya ya fi zuwa haka. Ana ce mar Kitabu Nihayatu fil Fitan wal Malahim, yakan zo ma in volumes. To a farkon littafin shi ma Ibnu Kasir ya ce lam yasbut fi hadisin anin nabiyyi, ba a taɓa samun hadisin da ya tabbata daga Annabi Muhammad ba, annahu haddada waqta sa'ati bi muddatin mahsura, cewa annabi ya iyakance duniya ga yawan lokacin da ya rage mata, babu inda aka samu wata hujja mai inganci a kai. Wa inna ma zakara shay'an min asharatiha, amaratiha, alamatiha, amma annabi ya yi ta faɗa mana alamominta. Kaga kenan, amma dai a ce shekarunta, shekarun da suka rage, babu hujja. Alaman zuwanta, wannan akwai hujja. Sai ya ce wallazi fi kutubil isra'iliyya, inda za ka dubi littafan Banu Isra'il, kutub Banu Isra'iliyyin wa ahlul kitab min tahdidi ma salafa, domin galibi waɗannan dalilai an ciro ne daga Bible da sauransu, daga littafansu. Za ka ji suna cewa ai ga abin da ya saura, ma salafa bi ulufi wa mi'atin min as-sinin qad nasa ghayru wahid min al-ulama. Malaman suna sun tabbatar ala takhti'atihim fihi. Duk inda aka samu, koda ba musulmi ba ne, koda a wani littafi ne, littafin Bible ko a Taura ko wani abu haka, wani ya ce maka ga abin da ya rage ma duniya, to kar ka yadda, ba gaskiya ba ne. Malaman suna tabbatar da yana daga barnar da su Ahlul kitabi suka yi ma littafin Allah. Wa hum jadiruna bi dhalika haqiqiyun fihi. Saboda haka duk malamin da ya nuna cewa babu mai iya sanin ƙarshen duniya, wannan gaskiya ne. Kaza kullu hadisin, wannan duk bayanin Ibnu Kasir ne. Yace duk wani hadisi warada fihi tahdidun liwaqti yawmil qiyama ala ta'yin, duk wani hadisin manzon Allah idan har ya nuna maka ga yawan shekarun da ya rage ma duniya, sai ya ce la yasbutu isnaduhu, isnadinsa bai inganta ba. To wannan ba shakka kaga malamai masana hadisai biyu kenan, wanda akwai Ibn Hajar, shi ma yayi maganganu a littafin Fathul Bari dangane da waɗannan hadisai. Kaga mun samu Ibn al-Qayyim Jawziya, masanin hadisi ne, mun samu Ibn Kasir, masanin hadisi ne, kuma akwai al-Imam Sakhawi, shi ma yana da littafin da ake kira Al-Maqasidul Hasana. In ka dubi shafin 444 ya kawo waɗannan dalilai, ya nuna ba gaskiya ba ne. Duk wani masanin hadisi zai gaya maka inda duk ka karanta an ce ma ga abin da ya rage wa duniya, ƙarya ne. Wannan shine abu na biyu. Dalili kuwa saboda Allah maɗaukaki ya ce fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan. Saboda haka mu tabbata ita sa'ar ƙarshe za ta zo mana kwatsam ne. To sai abu na uku wanda Allah ya faɗa a cikin wannan aya, sai ya ce faqad jaa asharatuha. To ai sharaɗin tsayuwar sa'a ɗin, wato sharuɗan tsayuwan sun riga sun zo. Abin da ya faɗa a wannan ayar kenan. To ya samar mana da ɗaya daga cikin kalmomi guda huɗu waɗanda Allah ya amfani da su a cikin Alƙur'ani. Kalmomi guda huɗu ne. Kaga a nan Allah ya ce asharatu, asharatuha, ashartu, asharatu shine al'alama. Idan aka ce ja'a asharatuha, ana nufin ja'a alamatuha. Amma Allah sai ya kawo kalmar alaman a cikin Alkur'ani da sunan asharatu, wanda shine jam'un sa asharatu. In ka dubi Lisanul Arab a mujalla na 5 shafin 78 yayi magana game da kalman asharatu shay'i awailuhu, Asali da larabci idan aka ce asharatu ana nufin farkon abu. Farkon abu shine asharatu. Wa minhu asharatu sa'a, saboda aka yasa ake kira asharatu sa'a, saboda ana nufin me? Farkon abin da zai auku kafin sa'ar ƙarshen duniya, abin da zai fara zuwa kafin duniya ta ƙare. Shi yasa ake kiran shi asharatuha. Allah ya ce faqad jaa asharatuha, abubuwan da za su fara zuwa sun riga sun zo. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tabbatar da wannan. Kaga Alkur'ani ya kawo mana wannan kalma. To kalmomin kamar da muka ce sun zo kamar kashi huɗu, amma waɗannan kalmomi guda uku sunan za ka samu a cikin Alkur'ani. Na ɗaya shine asharatu, wanda Allah ya faɗa faqad jaa asharatuha. Idan aka ce al-asharat ana nufin alamat. To sai kalma ta biyu wanda ita ce amaratuha, al'amara. Maimakon faqad jaa asharatuha, asharat Allah ya amfani da shi a matsayin alamar da mutum zai fara gani kafin duniya ta zo ƙarshe. To sannan an samu kalma ta al'amara, kalma ta al'amara wanda ma ta zo a hadisin manzon Allah. Al'amara ita ma al'alama. Idan aka ce asharatu ita ma al'alama. Don haka idan aka ce faqad jaa asharatuha, faqad jaa alamatuha. To kuma an samu kalma ta al'amara. Al'amara asali shine alwaqtul mahdud, lokaci da aka iyakance ma abu, shi ake nufi da al'amara al-mahduda, zaka gani a lisanul arab. To wannan ya zo ta hadisin manzon Allah wanda mun sani. Misali hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar ya karantar da mu bainama nahnu inda rasulillah. Wata riwayar ce bainama nahnu julusun, wata riwayar ma babu wannan kalma, bainama nahnu inda rasulillah. Wata rana muna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, zata yaumin istala'a alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo mana, shadidu bayadis siyabi, yana da tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, yana da tsananin baƙin gashi, la yura alaihi atharu safari, ba a ganin alamar tafiya a tare da wannan mutumin, wala ya arifuhu minna ahadun, kuma babu wanda ya san shi daga cikin mu. Kaga dai mutum ne ya taho majalisin Annabi, amma kuma duk gari babu wanda ya san shi, kuma gashi a jikinsa ba alamar bako ne. Shine abin da Sayyidina Umar yake nuna, domin idan bako ne ai ya kamata in fararen kaya kasa ka shigo gari, wannan kayan a ga sun zama dukun dukun. Amma shi mutumin nan ya zo majalisin Annabi kayansa farare kal. Kuma idan bako ya shigo gari, saboda yanayin tafiya a zamanin da, saboda ƙura ko kuma saboda wahalar tafiya, zaka ga kansa ma babu tsifa, kansa babu tsifa. Amma wannan ya taho majalisin Annabi yana cikin tsafta da yanayi mai kyau, yana cikin tsafta da yanayi mai kyau, ba alamar da za ta nuna maka cewa baki ne. Ya ce hatta jalasa ila nabi, sai ya zauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya haɗa gwiwoyinsa da gwiwoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi, ya ɗora tafukan hannuwansa akan cinyoyin manzon Allah. Wa qala, sai ya ce, ya Muhammad, akhbirni anil Islami, ba na labari game da addinin musulunci. Mala'ika Jibril ya yi waɗannan abubuwa ne saboda ya ja hankalin sahabbai, saboda ya ja hankalin sahabbai su saurari abin da tambayar da zai yi da irin amsar da za a bashi. Saboda haka da yake shine malamin malamai, mala'ika Jibril shine malamin manzon Allah, shi ya karantar da manzon Allah. Kaga maganar ilimi, idan ana batun ilimi ka daina ma tunanin zaka haɗa wani da mala'ika Jibril, wane mutum? Ko shi manzon Allah, abin da Allah ya tabbatar, mala'ika Jibril ke karantar da shi al'amura na addinin Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka mala'ika Jibril yana da hanyoyi na jan hankalin mutane, ba sai ya gaya musu ku saurara ba, akwai abin da zai kawai dole ka saurara, Dole ka ba da hankali. In kaga malami yana faɗa, yaya muna abu kaza, kai kana wasa, a to bai san, bai karanta hanyar ilimi ba ne. Wato abinda mala'ika Jibril ya zo da ya gane, da ya tafi majalisin manzon Allah, sai ya shigo da irin waɗannan siffofi. Shigowansa kawai idanu suka dawo kanshi. Shi yasa shi kansa Sayyiduna Umar yake ba da labarin abubuwan mamaki da suka gani da ya zo da zai fara tambaya ga manzon Allah, ya Muhammad, kaga kowa zai je ya ce to wannan ko anya yana daraja ma annabin namu. Kaga zaka saurara ce to ko dai mugu ne, bari dai mu sa ido mu gani. To haka yana so ne dama hankalinka ya dawo ka fahimci me yake tambayar manzon Allah. Akhbirni anil islam, ba ni labarin musulunci. Qala, sai ya bashi labari. Bayan ya gama faɗa, qala sadaqta, sai ce ka faɗi gaskiya. To kaga nan ma ya ja hankalin mutane. Ah, kaga wannan bako, ka yi tambaya an baka amsa kuma ka ce an faɗi gaskiya. To kafin malamin ilimi kenan. To haka yake so, yana son dama hankalin mutane ya dawo. Shi yasa sai na Umar ya ce fa ajibna lahu. Sai sahabbai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ana mamaki. Me abin mamaki? Yas'aluhu wa yusaddiquhu. Shi yake tambaya kuma gashi yana gaskanta mai ba da amsa. To sai ce fa akhbirni anil imani, ba ni labari game da imani. Annabi ya bashi amsa, da ya gama kala sai ya ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Kala sai ya ce fa akhbirni anil ihsani, ba ni labari game da kyautatawa. Annabi ya ba da amsa. Ƙarshe sai ya ce fa akhbirni anis sa'ati, ba ni labari game da sa'ar ƙarshen duniya. Kala sai annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda ake tambaya bai fi mai tambayan sanin amsa ba. Wannan magana ce ta ilimi, ba wai dan annabi ya gane mala'ika Jibrilu ba ne. Manzon Allah shi kansa bai gane mala'ika Jibrilu ba ne, don annabi da kansa ya faɗa bai gane ba sai da mala'ika Jibrilu ya tafi. Wannan shi ya nuna maka ƙarfin ilimin mala'ika Jibrilu, ya ɓadda sawu hatta manzon Allah bai iya gane shi ba. To lokacin nan da yake gaya masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sanin amsa ba. Kala sai mala'ika Jibril ya ce to na gane, da ni da kai duk ba mu san amsa ba kenan ko? Fa akhbirni an amaratiha, to ka bani labari game da alamomi. Amma in ka lura da wannan kalman da ya kawo amaratu, kaga ba ita ce Allah ya kawo a cikin Alqur'ani ba. Faqad jaa asharatu, shi yasa malamai suka ce ashe kalma ta al'amara ita ma ta inganta saboda annabi ya faɗa. Kuma wannan hadisin yana sahihu Muslim, yana babu bayanin imani wal islam wal ihsan, hadisin 28. Al-imam Nawawi ya ce al'amaratu wal amaru hiya alamatu, da yake sharhin wannan hadisin zaka gani a sharhu sahihi Muslim, juz'i na farko, shafin 158. Haka kuma a littafin an-nihayat fi garib al-hadis na Ibn al-Athir a juz'i na farko, shafi na 67. Kaga mun samu kalma ta biyu, wancan kalma asharatu, wannan kalma al'amaratu, sai na uku al'alamatu. Al'alama, kalmar alama kanta ta zo game da bayanin ƙarshen zamani, ma ya dullu ala shay. Dan asali da larabci na aka ce alama shine abin da yake nuna maka wani abu, shine alama. Yana kamar yadda bayanin sai zo a lisanul arab, juz'i na farko, shafi na 216. Warada hadha lafzi, kuma wannan lafazi na al'alama ta zo a cikin alqur'ani, amma ta zo ne ta ƙira'ar ƙira'a na biyu da aka samu, ƙira'ar Abdullah bin Abbas, Abu Huraira, Abu Malikin Al-Ghifari, Zaid bin Ali. Dan akwai ƙira'ar da aka yi suratul Zukhruf aya ta 61 da Allah yake magana game da Annabi Isa alaihi salam, wa innahu la ilmun lis-sa'ati. Wannan ƙira'a guda kenan. Ƙira'a ta biyu, wa innahu la'alamun lis-sa'ati. Alamun ƙira'a ce ta Abdullah bin Abbas da Abu Huraira. To tunda ya zo wa innahu la'alamun, kaga alamatun kenan. Idan Allah ya ce Annabi Isa alamun lissa'ati, kaga yana nufin alama ce ta zuwan ƙarshen duniya.
Wato alama ce ala qurbil qiyama. Haka zaka gani a littafan tafsiri kamar tafsirin al-Imam Razi, shine tafsirul kabir, wannan sura, suratul Zukhruf, aya ta 61, zaka ga bayanin da malamai suka yi. Don haka wannan kalma al'alama ta inganta tunda ta zo a cikin nau'uka na ƙira'a da aka samu na ita ayar Alƙur'ani. Don haka yasa sai a ce alamatu sa'a ko alamatu sa'a, alamomin ƙarshen duniya. Kuma za ka ga wannan bayanin ma a Lisanul Arab, yana mujallar na farko, shafin 291. Misali, ayar da muka ga, ayar suratul An'am, aya ta suratul An'am: hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها، لم تكن آمنت إيمانها، لم تكن من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
min qablu aw kasabat fi imani.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Wannan aya ta 158 ta suratul An'am kenan. Wannan ayar ita ta ba mu kalma ta huɗu. Kalma ta huɗu wanda dama iyakansu kenan. Kalmomin da suka zo a cikin Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Idan ana magana akan ƙarshen duniya, ko a ce asharatu sa'a, asharatu sa'a, kalma ta asharatu kaga ta zo ayan nan da muka karanta. Sannan kuma ya zo da amaratu sa'a, ya zo da amaratu sa'a wanda shine muka samu ta hadisin Sayyidina Umar bin Khattabi, wanda mala'ika Jibril da kansa yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masa. To sannan kuma ta zo da alamatu sa'a, wanda aya ta Alqur'ani ta ɗauko wannan a ƙira'a da aka samu ta aya ta 61 ta suratul Zukhruf. Wannan ya nuna cewa ana kiransa alamatu sa'a. Idan ka ce alamatu sa'a bai laifi ba. Na ƙarshen su idan ka ce ayatu sa'a, ayatu sa'a, saboda wannan aya, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Idan aka ce ba'du ayati rabbika, sashin ayoyi na Allah, wata ana nufin asharatu sa'a. Wannan babu shakka. In ka dubi tafsirin al-Kashshaf na al-Imam Zamakhshari da yake fassara ita wannan aya ta suratul An'am, ya tabbatar da wannan. Haka nan al-Imam Razi shi ma littafin at-Tafsir al-Kabir ya tabbatar da wannan. Abinda shi al-Imam Razi ya faɗa, ajma'u ala anna al-murada bi hadhihi al-ayati, me Allah yake nufi da auya atiya ba'abu ayati rabbika, ba'abu ayati, sai ce an samu ijma'in malaman tafsiri, ma'anarsa alamatul qiyama, ma'anarsa shine alamomi da suke nuna kiyama ta zo ƙarshe, a duniya ta zo ƙarshe. Alamomi shine ake nufi da al'ayatu. Don haka da yawa idan ka ji Allah yana maganar aya, yana maganar ma'anar alama ne. Ma'anar alama shine ake nufi da aya. To wannan shine bayani na uku. Sai abu na huɗu, mu lura da wannan aya da muka karanta har yanzu, suratu Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ce faqad jaa asharatuha, ai alamominta sun riga sun zo. Ya kamata mu lura da wannan kuɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan sa'ar ƙarshe, sai ya ce faqad jaa asharatuha, alamominta sun riga sun zo. To don haka yasa ba shakka musulmi ya zauna da shiri kawai shi ne.
Saboda Allah yana cewa alamominta sun riga sun zo a cikin Alƙur'ani, yana gaya wa annabi tun manzon Allah bai bar duniya ba. Bare kuma yanzu mun samu shekara 1400 a bayan manzon Allah. Allah ya samu gane. Annabi yana da rai fa Allah ya ce faqad jaa, ga muna karantawa, faqad jaa asharatuha, alamomin sun riga sun zo. Ba ma kar ka ɗauka duka ne, saboda alamomin sa'ar ƙarshe suna da yawa. Don haka sai malamai suka kasa su kashi biyu. Akwai waɗanda an tabbata sun riga sun auku, sannan akwai waɗanda an tabbatar ba su riga sun auku ba. In ka dubi littafai da aka rubuta akan asharatu sa'a zaka gani haka nan sharhin waɗannan hadisai. Misali Fathul Bari na Ibn Hajar, ya mujallar na 13 shafin 485, da sauran littafan malamai da suka yi sharhin hadisi. Don haka idan aka ce faqad jaa asharatuha, alamomin sun riga sun zo, kar ka ɗauka sun ƙare ne, ba su ƙare ba. Alamomin tashin kiyama, kamar yadda wani hadisi ke faɗa, kamar wuri ne, kamar misali zubin carbi, in ya tsinke sai ka ga wato ‘ya'yan sun zube gaba ɗaya, wannan yana bin wannan. To haka sa'ar ƙarshe ke zuwa, wannan in ya faru to wancan zai biyo bayansa. To amma dai Allah ya tabbatar mana alamomin sun riga sun zo, kuma Allah yana faɗa ma annabi Muhammad ne.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan shi yasa ake cewa alama ta farko ta bayyanar sa'an ƙarshen duniya. Mecece alamar farko? Ita ce bayyanar manzon Allah. Ai shi yasa kaga ita wannan sura ake kiranta suratu Muhammad. Dama sura ce da Allah ya ware saboda bayanin me abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi jihadi. To gashi a cikin ta Annabi Allah yake cewa alamar ƙarshen duniya ta riga ta bayyana. Da kuma da jin haka manzon Allah ya san cewa zuwansa Allah yake mana ishara da cewa alamar tashin kiyama. Da Allah ya ce wa mutanen Makka, ai alamar ƙarshen duniya ta riga ta zo, kuma bai faɗa ba, bai bayyana mai alamar ba, in banda wancan aya iktarabatis sa'atu wan shaqal qamar. Allah ya ce faqad jaa asharatuha, alamar ƙarshen duniya ya riga ya zo. In ka duba sai ka ga menene alamar ƙarshen? Sai manzon Allah ya ce au, ai ni ne kaina alamar ƙarshen duniya. Manzon Allah ka san ya fi mu ilimi gaba ɗaya. Manzon Allah ya fi mu ilimi. To don haka zaka ga hadisai da aka samu daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, don al-Imam Bukhari yayi babi sai ya jera hadisan wasu daga riwayoyin. Haka nan al-Imam Muslim. Misali, ya kawo hadisin Sahal bin Sa'd as-Sa'idi. Ya al-Imam Bukhari ya kawo hadisan nan a babul li'ani, hadisi na 5301. Sahal bin Sa'd ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu ana wasa'ata hakaza. Manzon Allah ya ce Allah ya aiko ni da sa'ar ƙarshe kamar haka. Manzon Allah sai ya ɗaga yatsu guda biyu ya nuna masa habbai da manuniya da ta tsakiya. Manzon Allah ya ce kamar haka. In ka dubi yatsar ta tsakiya da manuniya, zaka ga manuniyar ita ke kusa da yatsa ta tsakiya, babu yatsar da ta kusa da tsayinta sai dai wannan. To amma duk da haka bata kai ba, akwai tazara tsakani ɗan kaɗan. To shine abin da manzon Allah yake faɗa, babu abin da ke tsakani na bayyana ta da bayyanan ƙarshen duniya sai ɗan kaɗan, kamar tazarar da take tsakanin manuniya da kuma tsawon babbar yatsa. Wannan riwaya ta Sahal bin Sa'd as-Sa'idi ya kawo, akwai babi musamman da al-Imam Bukhari yayi da sunan babin kenan bu'istu ana wasa'a, sunan babin. Saboda haka sai kawo waɗannan hadisan. Ya kawo hadisin Sahal bin Sa'adin, sai ya kawo hadisin Abu Huraira, shi ma ya ba da labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu ana wasa'atu kahataini. Allah ya aiko ni da sa'ar ƙarshe, da ni da sa'ar ƙarshe Allah ya aiko mu. Saboda sa'ar ƙarshe ita ma aiken Allah ne. Allah zai aiko ta lokaci ne mai zaman kansa. To sai annabi ya ce da ni da sa'ar ƙarshe, wato.
Wato sai ya zamanto kahataini, kamar biyun nan ne, sai ya ce ya'ani isba'aini. Sannan kuma al-Imam Bukhari sai ya kawo hadisin Anas bin Malik, wanda shi ma duka waɗannan sahabbai sun ba da labarin wannan kalma daga bakin manzon Allah. Haka nan al-Imam Muslim ya ruwaito wanda wasu daga cikin hadisan, kamar hadisin Anas bin Malik yana Sahihu Muslim, hadisin 2951, bayan ya kawo shi. Kuma al-Imam Muslim ya kawo hadisin Jabir, duk da yake ba a wannan babin ba ne. Jabir bin Abdullah yana bayanin hudubar manzon Allah.
Sallallahu
Idan annabi zai yi huduba, galibi sai ya faɗi wannan kalma. Idan annabi zai yi huduba, ya ce ka anni anzuru ila isbu'ai rasulillah. Jabir ya ce kamar yanzu ne gani ina kallon yatsu biyu na manzon Allah, kamar yanzu ne, wato kamar ina ganin annabi a yanzu yanzu ɗin nan. Ashara bil musabbiha wallati taliha, annabi ya nuna manuniya, sai ya nuna yatsar da take bin wannan manuniyar. Wa huwa yaqulu, sai annabi yana cewa bu'istu ana wasa'ata ka hadhihi min hazihi. Wannan hadisin Jabir kenan, Jabir bin Samura. Allah ya aiko ni da sa'ar ƙarshe kamar yanda wannan yatsa take da wannan, wato muna kusa, tazaran mu ba yawa, tazaran mu ba yawa. To idan annabi ya tafi, abin da zai rage ma duniya ta ƙare bai wuce ɗan tsakanin nan wanda ke tazaran tsawon babban yatsa, ta inda babban yatsa ya fi ƙaramar manuniya ba. Annabi sai yana faɗin haka, jama'a baina isbu'aihi as-sababa wal wusta. Wannan Jabir bin Samura yake faɗin haka. To kuma akwai Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda shi ma ya ruwaito hadisin, shine wanda yake tabbatar da duk sa'ilin da annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sa'ilin da annabi zai yi huɗuba, to sai ya faɗi wannan kalma. Zaka ga annabi ya ɗaga murya, idanunsa sun canza, ya ɗaga murya, manzon Allah yana faɗi bu'istu ana wasa'ata, kamar saboda annabi ya sani shine kaɗai ya rage ma duniya ta tashi, domin in Allah bai aiko annabi Muhammad, duniya ba za ta ƙare ba. To gashi yanzu Allah ya aiko annabi, magana ta ƙare. Tunda Allah ya aiko annabi, kaga kenan mu jira ƙarshen duniya kawai. To kaga waɗannan hadisai ga sunan waɗanda aka samu daga sahabban manzon Allah. Akwai riwayar Wahab bin Abdullah Suwa'i, wani sahabi da ake kiransa Abu Juhaifa, shi ma riwayarsa ta inganta, zaka ganta a Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 357. Ibn Hajar ya ce wa qila al ma'ana laysa bainahu wa bainaha nabiyyun. Me annabi yake nufi da cewa an aiko ni da sa'ar ƙarshe tare? Wato manzon Allah yana nufin bayan ya tafi babu wani annabi da zai zo, bayan annabi ya tafi babu wani annabi da zai zo sai duniya ta ƙare kawai. Shi yasa sai annabi yake misalin kansa da sa'ar ƙarshen duniya. In ka dubi littafin at-tazkira wanda al-Imam al-Qurtubi ya rubuta akan alamomin tashin kiyama, ya ce hadha al-hadisi taqribu amri sa'ati wala munafata bainahu wa bain qawlihi. Misali wancan hadisin na mala'ika Jibrilu da yake tambayar manzon Allah, yake ce masa ba ni labari game da sa'ar ƙarshe, sai annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda ake tambayarsa bai fi mu tambaya amsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma gashi annabi yana cewa da ni da sa'ar ƙarshe an aiko mu kamar haka. To zaka ɗauka kamar ko annabi ya warware maganarsa. A'a, al-Imam al-Qurtubi ya ce bai warware maganarsa ba. Abinda hadisin yake karantar da mu, laisa bainahu wa baina sa'ati nabiyyun, babu wani annabi da zai zo bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kama laisa baina sababa wal wusta usbu'un ukhra, kamar yadda ka san tsakanin yatsun nan babu wata yatsa daga manuniya sai ta tsakiya. To haka tsakanin annabi da kiyama babu wani annabi. Tunda manzon Allah ya zo, to a jira tashin kiyama. Kuma ba shakka bayyanar manzon Allah babban alama ce. Shi yasa Allah ya faɗa mana a wannan ayar, faqad jaa asharatuha, alamomin sa'ar ƙarshen ai sun zo.
Allah fa yake ga makafiran Makka alamomin sa'ar ƙarshe sun riga sun zo. Kaga kenan ya gwada bayyanar manzon Allah alamar tashin kiyama ne. Sannan kuma bayan bayyanar manzon Allah fa, annabi yana da rai, Allah ya ba da wata mu'jiza, wata ya tsage gida biyu. Saboda ka Allah ya saukar da aya iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Kaga nan ma ya tabbatar da wata alama guda. Don haka idan aka ce asharatuha a matsayin jam'u, ai alamomin sa'ar ƙarshe sun zo, to ba shakka zuwan manzon Allah yana ciki, saukan alqur'ani yana ciki, tsagewar wata yana ciki. Akwai alamomin sa'ar ƙarshe wanda sun riga sun tabbata, sun riga sun wuce. To waɗannan su ne Allah yake magana a kai, ba wai duka ba ne. Don haka ana samun ragowar alamomi waɗanda suke aukuwa game da tashin kiyama. Allah maɗaukaki ya inganta imaninmu, Allah ya kyauta ƙarshen mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.